Salamun alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Garuwa, wanda Hauwa M. Real Masha ta rubuta muku shi, wanda tashar Dausayi TV take ɗaukar nauyin kawo muku shi tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A yau za mu tashi ne a inda cikin dare ta farka sanadin mummunan mafarkin da ta yi. Addu'a ta jima tana yi duk da babu halin ta yi sallah. Haka ta yi ta kai kukanta ga Allah akan neman sauƙi da sauyin rayuwa, wanda ƙarshe sai da ta kai kusan asuba bata koma baccin ba. Da ƙyar ta samu wannan nauyin bacci ya yi gaba da ita. Da misalin ƙarfe 10:15 na safiya Ma'u ta fito tana ta faman murna. Ta san ko ba komai yanzu komai ai ta yi nasara. Ɗakin da Kubra ke kwana ta nufa daga inda take a bakin ƙofar ta leƙa, sai dai duk iya hangenta bata ganta ba. Murna ta koma tana yi har da rawa na samun nasara. Har za ta koma ɗakinta ta dawo tunowa da maganar da malam ya mata akan idan har wacce aka yi domin ta ta tsallaka, babu komai don ta bi ta wajen. Ɗakin ta nufa tana son tabbatarwa, ai kuwa ta kunna kai cikin ɗakin tana ta murna abinta. Sai dai abin da ta gani shi ya tsorata ta, ta ko zaro idanu waje. Ko me ta tuna kuma ta saki ranta. Cikin salo na bariki ta shiga tashin Kubra kamar da can haka take yi idan za ta tashe ta. Ko ita da kanta Kubran sai da abin ya so ya bata tsoro. Mamakin shimfiɗe a kan fuskarta take kallon Ma'u. "'Yar lele, tashi maza ki yi wanka, ga abinci can na tanadar miki. Maza taso ki yi wanka, zan je kasuwa zan siyo miki kaya. Maza yi sauri, kin ji ko?" Ita maganganun Ma'u ma sun sa ta shiga wani irin shock. Ai kuwa haka tai ta binta da kallo kamar wata doluwa. Janta Ma'u ta shiga yi kamar ƙaramar yarinya har bakin banɗaki ta kai ta tana murmushi ta tura ta. Ga Kubra kuwa bata gama mamakinta ba sai da ta sa hannu cikin ruwan wankan. Nan ta ji shi da ɗumi. Wannan wani irin baƙon al'amari ne wannan kuma? Haka ta yi ta tunane-tunane ta yi wankan ta fito, jikinta duk ya yi sanyi. Daidai lokacin Ma'u ta fito daga ɗaki tana faɗin, "Ki yi maza ki shirya kin ji ko? Za ni kasuwa na dawo. Kada ki yi girki fa, idan na dawo zan yi komai, kin ji 'yar lele?" Fuskarta a sake take ta faman zuba kamar lalatacciyar mota. Har ta fice daga gidan tana magana wanda ita kam Kubra bata ma san me take faɗa ba, because ta yi nisa cikin duniyar tunani. Ɗakin Ma'u ta shiga ta tarar da abinci a rufe cikin plate da wani jug na roba mai ɗan kyau. Bata tsaya ɓata lokaci ba ta ɗauko ta ajiye a ƙasa ta shiga buɗewa. Ƙamshi ne ya daki hancinta ta bi abin da ido. Indomie ne da wainar ƙwai a sama sai tururi take. Take ta shiga haɗiyar miyau. Haka ta buɗe jug ɗin nan kuwa ta tarar da shi cike da tea mai kauri. Ci ta yi sai da ta tabbatar ta ƙoshi ta yi wa Allah godiya bisa ni'imar da ya yi mata na azurta ta da irin wannan abincin da tun da ta zo garin bata taɓa cin kamar sa. Ta gama ɗura wa cikinta ɗa'amin sannan ta soma tunanin maganar Ma'u. Tambayoyi da yawa ta yi ta wa kanta sai dai babu amsa. Ta bar wa ranta ko ma mene ne ta tabbata shirin cutar ta take yi. Take kuwa ta hau kuka tana addu'ar neman tsari daga dukkan abin sharri. Haka ta kusan wuni tana tunane-tunane. Shigowar Ma'u da ta dawo daga kasuwa shi ya katse mata tunani, ta bi ta da kallon mamaki, ganin yadda ta riƙo kaya a hannunta niƙi-niƙi. Tashi ta yi za ta karɓa, ita kuwa Ma'u ta hana ta, haka ta ƙyale ta, guri ta samu ta zauna. Nan ta shiga fito da kaya tana ɗagawa tana nuna wa Kubra sai zuba take. Kayan marabarsu da babu ɗaya, ita kuwa sai bin su take da ido, daga kayan har Ma'un da ta siyo. Tun da ya fito daga gidan ko waiwayarsa bai ba, haka har ranar ya yi ta uzurinsa a waje. Ita kuwa Ladiyo tana ganin fitarsa ta zari mayafi sai gidan Tabawa. Nan fa suka shiga firar abin da ya faru tsakaninta da Malam babu ɓata. Bata ɓoye mata komai ba ko da kuwa wasali, haka ta sanar da ita hatta kwanciyar da suka yi sai da ta labarta mata. Gare ku matan aure da 'yan mata masu niyyar yin aure, ba kowane sirri ake faɗa wa ƙawa ba, bare kuma har ki saki baki ki faɗa mata sirrin yadda kuka kwanta ke da mijinki. Ko da kuwa ciki ɗaya kuka fito, a hirɗinki da faɗin wannan sirrin. Don gujewa faɗawa halaka, Allah ya sa mu dace, amin. Haka ta kusan wuni a gidan Ladiyo kafin daga baya ta tashi ta bar gidan. Ita kuwa Tabawa daɗi ne ya cika ta jin yadda Ladiyo ta kwance mata sirrinta. Tana raka ta da harara tana taɓa baki don burinta bai wuce ganin Ladiyo a ƙasa ba. Ita dai kamar mai koyon kallon wani abu irin waɗanda aka yi wa aikin idanu haka ta zama. Ranar duk inda Ma'u ta yi idanunta na kanta kamar za su faɗo saboda kallo.
Da yamma kuwa tun bayan sallar la'asar Ma'u ta sake sa Kubra yin wanka. Cikin kayan da ta siyo haka ta sa wani riga da siket da wani ɗan siririn gyale. Duk kunya ta hana Kubra sakewa haka suka fita. Ita dai kallon kanta take kamar wata 'yar iska. Ita ma cikin shirin da suka fito da tambaya suka nemi malamin da yake gyaran targaɗe. Ai kuwa sun yi masa bayani. Malam na kama ƙafar Ma'u ya soma matsawa, ta shiga kururuwa, bige-bige take da hannayenta da ƙafa. Amma malam bai saki ba sai da ya tabbatar ya gyara sannan ya sake ta. Tun da aka soma gyaran Ma'u na fara ihun nan Kubra take ta ɓoyayyiyar dariya. Har kifawa ta yi saboda dariya. Da ƙyar take tafiya a da, sai gashi yanzu ta dawo normal, sai harare-harare take uwa wani ya mata laifi. Sai bayan da suka koma gida cikin dabara Ma'u take tambayar Kubra, "Yau kuwa kin fito daga ɗaki?" Kasa gane inda tambayar ya dosa ta yi, ta tsaya tana kallon ta kawai. "Baki gane ba ko?" Kai ta ɗaga tana jiran ƙarin bayani. "Da safe fa nake nufi, kin fito ko kuwa sai da na shiga?" Ɗan murmushi ta yi ta kaɗa mata kai kafin ta ce, "A'a, ban tashi da wuri ba ai yau. Sai lokacin da kika shiga sannan na tashi." Ko kafin ta ƙarasa Ma'u ta mako mata wata uwar ashar da ta sa ta yi shiru tana ƙara kallon ta cike da rashin yarda. Zagi ba irin wanda Ma'u ba ta yi ba a ranar, kamar za ta yi hauka haka ta yi ta yi. Da ta ga abin bai mata ba kuwa, ƙarshe rufe Kubra ta yi da duka, ita kuwa tana zaune inda take ko motsi ba ta yi ba har ta yi ta gaji dan kanta ta rabu da ita. Ta koma gefe tana huci. Rasa dalilin yin hakan Kubra ta yi, mamakin da take yi kuwa sai yanzu ta gano dalilin Ma'un na kulawar da ta rinƙa bata da safe. Abun duniya duk ya bi ya damu Ma'u. Babu shiri ta tashi ta ɗauki hanyar komawa ƙauyen su Maila. Da isarta kuwa babu ɓata lokaci malamin ya ƙaraso. Ma'u kamar za ta yi kuka haka ta labarta masa abin da ya faru. Shiru ya yi har ta gama sannan ya sake mata bayanin da ya mata tun farko. Ai kuwa sai ga Ma'u tana kuka. Haƙuri take ba shi kan idan da hali a karya abin. Shi kuwa ya ce mata, ai aikin gama ya riga da ya gama. Sai dai kuma ki wata ƙarin muguntar ma, bayan da malamin ya ba wa Ma'u wancan aikin cewa ta yi, "Malam, ina son a ƙara mata ƙarfin sha'awa ta yadda duk wanda ya zo mata da buƙatarsa ba za ta iya jurewa ba." Wannan maganar da Ma'u ta tuna shi ya sa ta ɓarkewa da kuka kamar ranta zai fita. Shi kuwa malamin take ya bata guri yana faɗin, "Har yanzu kina da damar yi mata wani aikin." Nan ta shiga tunani, to idan za a yi wani aikin ai yana buƙatar kuɗi. Ita kuwa yanzu idan ba sata za ta yi ba ina za ta samu kuɗin aikin? A ranta kam ta ƙudurce ko za ta yi yawo tsirara sai ta ga bayan Kubra. Nan ta lula duniyar neman mafita. Jiki babu ƙwari ta ɗebi ƙafafunta ta kama hanyar komawa gida. A ranta kuwa Allah ya isa take ta jawa Kubra. Da zarar ta tuna sai ta sunkuya tana share ƙwallon da ya tarar mata a ido. Haka ta dawo gida. Ita kuwa Kubra duk lokacin da za ta tuna abin sai ya ba ta dariya. Wanda Ma'u ta yi ta fizge-fizge da ana mata gyaran ƙafa ɗazun. Ita ko dukan da ta mata bai sa ta jin haushin Ma'un ba, sai ma ta yi dariya idan ta ga girmawar Ma'un. Da ta samu sarari kuwa Ma'u ta fita ta zauna ta yi ta tuntsura dariya kamar wata sabon kamu. Shigowar Ma'u gidan tana jan ƙafafu duk damuwa ya bayyana a fuskarta. Kallon Kubra ta yi da ta sunkuyar da kai ƙasa kamar gaske. Ai ko ta maka mata wata uwar harara tana shigewa ɗaki. Tun daga wannan rana Ma'u bata sake fita ba, kullum tana ɗaki kamar daddawa. Sai da ta kai kimanin sati a gida ko zaure ba ta leƙa ba. Abun duniya duk ya dame ta, ta rasa mafita. Yau tunda ta tashi take jin wata irin matsananciyar sha'awa na damunta, ta rasa yadda za ta yi. Ganin zaman ba zai kai mata ba ta miƙe ta shirya cikin wasu riga da zani na wata jar atamfa. Babu laifi atamfan ya ɗan mata kyau kaɗan. Tunda ta fito Kubra ke ƙunshe dariya don har mantawa take da ita a cikin gidan because ta san ba zaman gidan take ba. Ba tare da ta yi mata sallama ba ta sa kai ta fice. Mayafin jikin da ta ja ta rufe fuskarta da shi tana tafe kamar munafuka. Mai Napep ta samu tsaf ta masa kwatance daidai ƙofar gidan ya sauke ta, ta shiga da sallamarta. Matar na zaune ta amsa mata tana mata maraba. Haka ta saki baki da faɗin, "Ina fatan dai kin gane ni ko?" "Haba, ta ya zan manta ki kuwa?" Nan suka gaisa a mutunce kafin Ma'u ta ce, "Kin ga tunda na ce zan dawo Allah bai nufa ba sai yanzu. Da yake na ɗan yi jinya ne shi yasa kika ji ni shiru." "Allah sarki, Allah ya ƙara sauƙi." Matar ta faɗa tana sauraron Ma'u. "To dama Hajiya zuwa na yi na sanar miki gobe idan Allah ya kai mu zan kawo yarinyar sai ta fara aikin. Allah ya nuna mana da rai da lafiya." Ma'u ta amsa da amin haɗe da yi mata sallama ta tafi akan sai goben. Tun daga wannan ranar Malam Buba ya zamana zai kwanta da Ladiyo a kullum babu fashi.
Ita kuma za ta kwashe da sanarwar Tabawa. Wasu munanan halaye da ta daɗa bayyana wa Malam shi yasa idan ya fice baya ko waiwayen gidan sai dare. Ko da suka koma wajen boka babu tsoron komai a tare da ita har bayyanarsa. Kamar wancan lokacin ya zayyano musu abin da ya faru tun daga tafiyar su kawo yau da suka dawo. Kana ya ɗora da faɗin, dalilin dawowarku shine mijin naki ya fito miki da wani hali. Idan ya sa ƙafa ya fita baya dawowa sai tsakar dare. Nan tai ta ɗaga kai kamar ƙadangare tana faɗin, haka abin yake. Wata dariya ya saki mai kama da kukan jaki. Zai daina da sannu, sai dai ki guji abin da zai haɗa ku faɗa, yana da matuƙar taurin kai. Mu ma da ƙyar muka shawo kansa, saboda haka a kiyaye. Har za ta yi siɓil da baka na tambayar kuɗin aiki, sai kuma ta dafe bakinta tana tuno irin yadda suka yi wancan karon. Ku tashi ku bani guri 'ya'yan shaiɗanu sun fara ku tashi ku bani guri 'ya'yan shaiɗanu sun fara nema na. Babu shiri suka baro gurin cikin sassarfa ba tare da kowacce ta yi gangancin waiwaya ba. A ƙofar gida Tabawa suka yi sallama, kowacce ta nufi gidanta. Shaf ta manta bata rufe fuskarta ba saboda tsananin murna. Shaf ta manta bata rufe fuskarta ba saboda tsananin murna yadda ta samu nasarar tarar da matar bata ɗauki wata 'yar aikin ba. Burinta a yanzu bai wuce ganin Kubra a cikin mawuyacin hali ba. Shi ya sa ranta fes ta nufo titin da niyyar hawa mota. Tsaye take tana kallon abubuwan hawa suna gilmawa a titin. Gani ta yi an tsaya a gabanta da wani mataccen babur. Wani matsiyacin kallo ta bi shi da shi cike da jaraba, ta ɗago idanu za ta zazzaga masifa. Karaf suna haɗa ido, sha'awa ya motsa mata fiye da kowane rana da ta yi shi a gida. Shiru ta yi ta kasa magana, jikinta har rawa yake lokacin da ta gan shi. Hajiya, ina zuwa ne? Yana magana yana lasar leɓɓansa kamar maye. Rijiyar Lemo za ni. To bismillah, hau mu je na kai ki. Ko jira ba ta yi ya ƙarasa ba, ta yi tsalle ta ɗafe bayansa, shi kuwa ya figi mashin ɗin. Tafiya kawai suke, Ma'u gaba ɗaya ta kasa samun sukuni, sai matsawa take jikinsa. Tana ta faman mutsu, sai faman mutsu-mutsu take masa a bayan shi. Shi kuwa yana jin ta yi shiru, dama abin da yake nema kenan tunda ɗan bariki ne, kuma abin da ya fito nema kenan, inda zai rage dare ba tare da kwabonsa ya yi ciwo ba. Sha'awanta sai daɗa ƙaruwa yake fiye da farkon ganinsa, haka sai ta kai gaba ɗaya sun koma kan tankin mashin ɗin. Shi dai yana jin ta ya shiru har suka shiga cikin layin da gidan Ma'u yake. A bakin ƙofar za ta sauka, kasancewar magariba yayi, da ƙyar ta sauka, shi ma sai da ta dafa shi sannan ta sauka. Idanunta duk sun ƙanƙance saboda masifa. To Hajiya, sallame ni na tafi. Kin ga mashin ɗin nawa ba wani fitila ce ke gare shi ba mai kyau. Ƙafafunta take matsawa tana tsaye, duk ta shiga damuwa jin zai tafi. Da damuwa take faɗin, bari na kawo maka kuɗin, ina zuwa. Shigewa ta yi cikin gidan tana cije leɓe, ta san idan har ya kuɓuce mata wannan ta shiga tara ma ba uku ba. Kwanciya ta yi a ɗaki tana ƙwala Kubra kira, da gudu ta shigo har tana tuntuɓe. Ai kuwa Ma'u ta daɗa rashewa tana faɗin, yi sauri ki ce wa mai mashin a waje ya shigo, bani da lafiya, ke kuma ba za ki iya ɗaga ni ba. Da damuwa Kubra ta tsaya tana mata sannu. Tsawa Ma'u ta kwaɗa mata da ya sa ta fice a guje. Fitarta daga ɗakin ya sa Ma'u ta yi saurin cire kayan jikinta ta lulluɓa da bargo. Hankalinta a tashe tana fita ta gan shi tsaye ya kafe mashin ɗin a gefe. Tana haki take faɗin, don Allah bawan Allah ka taimaka min, ba ta da lafiya, kar ta mutu. Kallon rashin fahimta ya mata, can kuma ya bi bayan ta ganin ta riga ta shige. Har tsakar ɗakin Ma'u da ke ƙudundune cikin bargo ta yi shiru kamar gawa. Fita Kubra, za mu yi magana, umarnin da Ma'u ta bata kenan. Tuni ta sa kai ta fice daga ɗakin. Ta koma nata tana jimamin halin da take ciki. Fitar take da wuya Ma'u ta miƙe babu komai a cikinta tana girgiza. Wata dariya ya irin ta 'yan bariki. Shegiya duniya, yo ai ba sai kin yi haka za ki same ni ba. Da kin faɗa ma da baki ɓata wa kanki lokaci ba. Ita dai Ma'u babu baki sai ido. Take kuwa sabon saurayin nata ya shiga ruɗa ta da salo iri-iri kasancewarsa ƙwararren ɗan tasha. Sun lula wata duniyar daban bayan gurnaninsu, babu abin da kake jin sautinsa na fita. Sai da suka shafe tsawon awanni 5 suna abu ɗaya ba tare da Ma'u ta gaji ba. Shi kuwa dama haka yake so. Ƙarshe ma a gidan ya kwana, inda ya janyo mashin ɗinsa ya shiga da shi har cikin gidan. Tun da safe kafin Kubra ta tashi ya bar gidan da alƙawarin zai dawo anjima, tunda ta faɗa masa yau yarinyar za ta tafi, amma ya zo da wuri. Tun kafin rana ta take Ma'u ta kira Kubra akan ta haɗa kayanta. Baiwar Allah ta yi tunanin ko gida za a kai ta, tana ta murna. Sai da ta ga ba tasha suka nufa ba ta ɗan kalli Ma'u a kaikaice ta ce, Baba Ma'u, ina za mu je ne? Gidan uwarki da ubanki za mu, shegiya mai baƙin halin tsiya. Ido Kubra ta fiddo waje, me yayi zafi?
Ta tambayi kanta ba tare da samun amsa. Inda ta yi shiru ba ta sake ko da tari ba har suka shiga unguwar, tana bin ko'ina da kallo kamar wacce take fadar shugaban ƙasa. Haka suka ƙaraso ƙofar gidan. Tana tsaye Ma'u ta sallami mai Napep ta yi gaba, ita kuma tana bin ta a baya har cikin gidan. Da sallama suka shiga, ita dai Kubra kanta na ƙasa ta kasa kallon komai, duk kuwa da yadda gidan yake cike da abubuwan kallo. A falo suka tarar da ita ta hakimce kamar basarakiya. Tana murmushi ta amsa musu suka shigo suna zama. A ƙasa kan rug Kubra ta zauna tana gaishe da Hajiya. Ita ko Ma'u ta hakimce a kan sofa suna gaisawa cikin sakin fuska. Yadda Ma'u ke ƙasa da kai sai ka rantse matar ta girme mata. Ta mata bayani tsaf game da Kubra. Lokacin da Ma'u ta ambaci sunan Kubra, matar ta bi ta da kallo. Hakan ya yi daidai da lokacin da Kubran ta ɗago kanta. Sai da ta ji wani mugun faɗuwar gaba kan tsananin kyau ɗan usuli da ta gani a tare da Kubran. A hakan ma wai don tana matsayin 'yar ƙauye, ina kuma ga a ce ta waye. Tunani iri daban-daban haka matar da ake kira da Hajiya Murja take a ranta. A fili kuwa sai murmushin yaƙe take, uwa an mata dole. Cikin sakin fuska wanda da gani bai kai zuci ba haka suka rabu da Ma'u. Ta mata alheri na soap da su detergent, a cewar ta ta yi wanki. Cike da murna Ma'u ta amshe ta ƙara wa ƙafafunta wuta, ko sallama bata jira sun yi da Kubra ba. Ga Kubra kuwa wannan ba baƙon al'amari ba ne da zai ɗaga mata hankali. Hakan da ta riga ta sani shi yasa ko damuwa bata yi ba. Dawowar matar daga rakiyar da ta yi wa Ma'u tana daɗa mata godiya, ta yi wa Kubra da ke zaune wani wawan kallo, ko me hakan ke nufi? Oho. Tana nan zaune ba tare da Hajiyar ta yi mata magana ba ta sake hakimcewa a saman sofa tana watching TV. Da ihu suka shigo gidan maimakon sallama da aka san ɗan musulmi da ita. ‘Yan mata ne su uku sai yara biyu maza. Duka babbar ba za ta haura 18 years ba, inda mai bi mata nake tunanin za ta kai 17. Da gani tsakanin ta farko da ta biyu ba a samu wata tazara ba. Sai ta ukun mai shekaru 14, sai namijin da ke bi mata mai shekaru 12, inda na ƙarshe ɗan shekara 9 ke tsalle-tsalle. Uwa yaron biri. Oyoyo autana, Hajiya ta faɗa tana buɗe hannu. Da gudunsa ya nufe ta yana taɓara, ita kuwa ta biye masa. Kai Hajiya, don Allah mu banda mu, faɗin ɗaya daga cikin ‘yan matan. A ni na isa, haba uwar masu gida, taho nan maza uwata. Duk abin da suke tana zaune ko tari ba ta yi ba. Sai da suka yi son ransu sannan Hajiyar ta tura su su je su yi wanka dukansu. Suka miƙe suna bin hanyoyin ɗakunansu. Wani kallo ta mata cike da tsoro ta juya tana kallon Hajiya, a zaton ta ma gamo ta yi. Baki na rawa take tambayar Hajiya, "Hajiya, wace wannan kuma?" Sai lokacin Hajiya ta kalli inda take nuna mata, "Oh Ashna, sabuwar housemaid ne da muka yi. Yau aka kawo ta, maza nuna mata inda za ta na kwana." Tana yi tana yatsuna fuska. Duk da fara ce ba za ka sa ta a sahun masu kyau ba, sai dai kawai kuɗi da suka hana a gano hakan. Tab, wallahi Hajiya ba da ni ba. Sai dai ko waccan shashashar da bata damu da darajarta ba. To maza turo min ita sai ta nuna. To maza turo min ita sai ta nuna mata. Haka ta wuce tana hararar Kubra da bata san ma me take yi ba. Fitowar ɗaya yarinyar alamun ranta a ɓace yake ta zauna kusa da Hajiya tana faɗin, "Hajiya ga ni, Ashna ta ce kina kira na." "Yauwa, yi maza ki nuna waccan ɗakin da 'yan aiki ke zama." Inda Hajiyar ta nuna ta kalla aiko cike da farin ciki ta ƙaraso kusa da Kubra tana miƙa mata hannu. "Sunana Zuhura, ke fa 'yar uwa?" Cikin halin ko in kula take maganar ta. Murmushi Kubra ta yi mata tana miƙa mata nata hannun. "Kubra sunana." Ko kafin hannunsu ya haɗu da juna Hajiyan da ke ko kafin hannunsu ya haɗu da juna Hajiyan ta doke hannun Kubra, cike da masifa take wa Zuhura faɗa. "Kin ga Zuhura, ki kiyaye ni, wallahi bana son rawar kai. Har zuwa yaushe za ki gane matsayinki? Ni fa Hajiya ba wani matsayi gare ni ba. Na ga dai duk ɗaya muke a gurin Allah, wataƙila ma ta fi ni a gurinsa idan har ta fi ni kyautata masa. To uwar tsari, ba zan gaji da nuna miki hanya ba. Saboda haka ki bi ni a sannu, don wallahi wata rana sai na ɓalla ki idan baki yi a hankali ba." Ta ƙarasa tana zabga mata harara. Ke kuma, ta nuna Kubra da ke sunkuye, ina son ki san cewa bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne. So ki tsaya iya matsayinki, kar ki manta mun kawo ki ne don ki mana bauta. Ina fatan za ki kula da aikinki. Wuce ki raka ta ɗakin 'yan aiki. Ta faɗa a tsawace. Jiki babu ƙwari Zuhura ta wuce, ita kuma Kubra na bin bayanta har ɓangaren 'yan aikin gidan. Suna shiga Zuhura ta dawo kusa da Kubra tana faɗin, "Don Allah ki yi haƙuri da duk abin da Hajiyarmu za ta yi miki. Wallahi haka halinta yake.
Kaf 'yan aikin gidan nan ba sa jimawa idan an kawo. Kaf 'yan aikin gidan nan ba sa jimawa idan an kawo. Dalilin halinta ne suke barin aikin. Ta ɗan saurara tana kallon Kubra. Kada ki damu, insha Allahu zan zama mai haƙuri da duk abin da zan gani. Na gode sosai da nuna kulawarki a gare ni. Na gode sosai da nuna kulawarki a gare ni. Suka ma juna murmushi, daga nan ta taya Kubran suka gyara ɗakin tsaf kamar ba shi ba. Sannan ta mata sallama ta koma cikin gida. Tun da ta fita daga gidan take cin karo da maza iri-iri, duk kuwa da yadda take ta rufe fuska. Hakan bai hana maza sun biyo ta ba, kamar jiya haka ta samu wani alhajin ƙauye, don kuwa har da 'yar motarsa mai kama da zallar ƙarfe. Haka da daɗin baki da komai suka ƙulle. Haka da daɗin baki da komai suka ƙulle, sai gidan Ma'un. Kamar jiya haka yau ma suka sheƙe ayarsu, sai dariya suke ɓaɓɓakawa bayan sun gama. Daidai lokacin da ta san wannan mutumin na jiya da ko sunansa bata sani ba zai zo, ta sallami Alhajin da ba wai ya gama kashe mata ƙishirwarta ba ne. Har da 'yan kuɗaɗensa ya kawo ya bata, ita kuwa ganinsu ta dinga yi kamar ya bata duniya. Yana tafiya kuwa mutumin nan na zuwa, da murna ta tare shi, tun daga tsakar gida suka fara watsi da kayan jikinsu. Suna shiga ɗakin kuwa ya shiga sabis ɗinta. Ta ko'ina ihunsu kake ji abin ban haushi. Tsawon awanni suka ɓata ba tare da sun gundiri juna ba. Ranar da ƙyar ya yi wa Ma'u dabara ya tafi, kan sai gobe cike da ƙaryar aiki gare shi. Tun kan gari ya gama wayewa ta tashi ta shiga gyaran gida, duk da har lokacin ba ta san specific aikinta ba. Tsaf ta share ko'ina duk kuwa da girma da yake da shi, sai harabar kaɗai da ta ga wani namiji yana sharewa. Sakkowanta daga sama kamar za ta rushe matakalar benen har ta ƙidasa sakkowa. A kan sofa ta zauna tana jiran yaran su kammala sakkowa. Zuhura ce ta fara sakkowa har ƙasa ta gaida Hajiyanta tana amsawa da ƙyar kamar ba 'yar cikinta ba. Ina Fatahiyya da Ashina? Suna ɗaki ne Hajiya. Ok, maza kira min wannan yarinyar. Ficewa ta yi tana amsa mata. A hanya ta ganta zaune kusa da shuke-shuken lambu tana ta kallon tsuntsayen da ke gurin suna wasa. Ita ko abin ya mata daɗi sosai, yanayin gurin gwanin sha'awa. Ta baya Zuhura ta lallaɓo ta rufe mata ido, murmushi ta yi tana zare hannunta daga kan fuskarta. Ta juyo tana kallon ta. Gaisawa suka yi ta hanyar musabaha da juna, ta nemi kusa da ita ta zauna suna hira jefi-jefi. Tun Kubra na murmushi kaɗai har ta soma ba ta amsa, sosai suka saki jiki da juna. La wallahi na manta. Kallon Zuhuran ta yi tana faɗin, me kika manta? Hajiya fa ta ce na kirawo ki. Ai tuni Kubra ta ɗauki hanya, sai biyo ta Zuhura ta yi a baya. A falo ta tarar da Hajiyan da Ashna na gefenta na dama, Fatahiyya kuwa ta yi filo da cinyarta suna zuba sangartarsu. Kan rug ta zauna tana gaida Hajiyan, da ƙyar ta amsa kamar ana mata dole, ta shiga yi wa Kubra bayanin duk wani aikin da za ta na yi a gidan kafin ta ba ta umarnin fara aikin daga ranar. Babu musu ko Kubran ta nemi a nuna mata kicin, Zuhura ce ta raka ta, tana ɗan nuna mata wasu abubuwan da bata gane yadda za ta yi amfani da shi ba. Cikin dabara Kubran ta yi ta tambayar ta abubuwan da suke so da wanda ba sa so. Ai ko ta yi ta mata bayani. Tana aiki Zuhura na mata hirar yadda gidan nasu yake, kamar ta tambaye ta. Har ta kammala girkin, duk da ba wani sanin abincin zamani ta yi ba, ta yi ƙoƙari. Haka ta jera su a dining kamar yadda Zuhura ta nuna mata, ita kuma tana taya ta. Tare suka fita daga falon, Ashina na jin haushin Kubra da ta rasa dalilin hakan. Ita ko ko ta kanta ma bata ba because bata san tana yi ba. A garden suka zauna ƙafafunsu a cikin ruwan gurin, sai wasa suke suna dariya, uwa sun saba dama can. La na manta ban baki labarin yayanmu ba. Zuhura ta faɗa tana washe baki. Yayanku kuma, dama kuna da wani wa namiji? Eh, muna da shi amma baya ƙasar ma. Karatu ya raba mu da shi, kar ki so ki ga yadda yake so na sosai. Ta yi magana cike da jin daɗin yanayin da take ciki. Allah sarki, Allah ya dawo da shi lafiya. Suka amsa da amin. Kwanaki sun riski Kubra a cikin gidan su Zuhura, wanda bayan Zuhura babu da wanda take sakewa. Baya ga haka kuwa bata wani samun sakin fuska daga sauran 'yan gidan. Ba ma kamar ƙananan da kana yi musu magana za su maka rashin kunya komai girman ka kuwa. Hakan ya sa ko me za su yi Kubra ba ta musu magana, wannan kenan. Kimanin watanni 5 kenan da fara aikinta a gidan, tun daga ranar da ta zo gidan ya zamana ita ke girki. Duk kuwa da ba wani iya girkin Turawa ta yi ba, a cewarta irin wannan abincin a TV take ganin ana nunowa kuma Turawa ke yi.
Duk lokacin da ta faɗa kuwa nan Zuhura za ta sa ta a gaba tana dariya uwa ta samu shashatau ɗin Madina. Yadda Zuhura ke janta a jiki abin har mamaki yake bata. Ita ko kulawa da abin da Hajiyanta ke mata ba ta yi. Tun tana mata faɗa akan ta daina shiga sabgar Kubra har ta gaji. Don kuwa wata shaƙuwa ce ta musamman ta shiga tsakaninsu kamar da ma can sun san juna. Duk tsayin waɗannan watanni kuwa ko da yaushe aka ce ƙarshen wata ya zo Ma'u za ta zo ta amshe kuɗin aikin. Kubra ko anini ba za ta gani ba bare ta sa rai da su. Likafa ta ci gaba a gurin Ma'u don ko a kullum a bata samu an taya ta ba idan ta fita ta yayibo mutum bakwai zuwa sama. Ɗan shaye-shaye, mai babur ne da ma sauran jama'ar gari manya da ƙanana bin ta suke. A kullum idan Ma'u ta wayi gari takan ji uwa ƙara mata sha'awa ake. Shi yasa duk wanda ta samu ya biyo ta ba ta iya jurar rasa shi. Cikin shirinta ta fito za ta gidan da Kubra ke aiki. Da na kalle ta sai da ta ban tsoro saboda abun nata ma ƙaruwa ya yi. Baya ga neman kasuwarta, fuskarta a kwailai take ta sha mai tamkar budurwa haka ta koma. Tana tsaka da rufe ƙofar ɗakinta wani mutum ya shigo gidan babu ko sallama. Ita ma kallonsa ta yi don bata san shi ba. Tana faɗin, "Malam, lafiya?" "I to lafiyar kenan." Sai da ya gama ƙare mata kallo kafin da ƙyar ya soma magana muryar shi a shaƙe. Sunan da ya ambata ya sa na fiddo idanu waje ina jiran jin amsar da za ta ba shi. "I, me ya faru kake nema na? Dama ni ma mai gidana ya aiko ni na gano masa inda kike. Sai kuma na yi sa'a na same ki." Wani kallon sama da ƙasa ta masa kafin ta ce, "Ban gane ba." Haha, ai ba buƙatar ki gane. Yanzun dai mu shiga daga ciki ki ji bayani tukun. Ganin bata san shi ba zuciyarta kuma sai zarge-zarge take kawo mata yasa ta ƙi bin umarninsa. Matsowa ya shiga yi kusa da ita idanunsa a rine uwa wanda ya sha wani abu. "Ki bani haɗin kai na yau, ina mai tabbatar miki idan har na koma wa oga da labarin na same ki, za ki ji daɗi sosai." "Wani irin haɗin kai kuma kake magana?" Wata dariya ya ta rainin wayo. "Kina ɓata wa kanki lokaci fa, mu shiga daga ciki kawai. Ko zuwa biyu ne na yi na rage zafi, ina tabbatar miki ƙaruwarki ce don oga ya iya kyautar girma." Jin ya ambaci masu gidan rana wanda kuma dalilin fitar tata kenan ya sa ta washe baki tana faɗin, "Ayo to ai yanzun na ji bayani." Take ta buɗe ƙofar ɗakin suna shiga suka manne wa juna. Suna shiga suka manne wa juna dama masu jiran ƙiris daga shi har itan. Yadda bai saurara mata ba haka ita ma bata saurara masa ba. Sai da suka dirji juna son rai. Tsawon awa 3 sannan suka haƙura ba don sun gaji ba. Sai don kiran wayarsa da ake ta fama. Yana ɗaukowa kuwa ya ga oga na yawo kan sikirin ɗin wayan. Cikin gaggawa ya ɗauka, "Hello oga." Daga ɗaya ɓarin aka hau faɗa kamar za a tsaga wayan. "Wannan wane irin rashin mutunci ne? Ɗanladi za ka shuka ni tun ɗazun daga aikenka neman gida ka je ka zauna?" "Sorry mai gida, wallahi gidan ne ban samu ba sai da ƙyar. Yanzu haka ma ga ni nan a hanya, ka san oga ba yadda za a yi na yi sanya gurin nemo maka ita a duk inda take kuwa." Nan kan oga ya huru yana ta wani ba da faɗi. "To don Allah ka yi sauri, ni ka ga na ƙagu na ganta saboda masifar ƙishirwar da ke damuna. Idan ban sauke yau ba da matsala." "An gama oga, ga ni nan ƙarasowa." "Ai kamar ka biya buƙatarka ka gama." Yana faɗin haka suka sheƙe da dariya duka suna ajiye wayar. Shege oga idan ya ga mace kamar a yau haka yake da son matan tsiya. Dan shi har ya fi ɗan akuya. Ya saki uwar dariya yana kallon Ma'u da ta yi laga-laga a kan gadonta duk ta wani buɗe ƙafafu. "Ya ko kina buƙatar ƙari ne? Na ga kin kasa tashi." Bata kula shi ba ta yi shiru don kam ita kaɗai ta san me take ji. Duk lokacin da aka ce an gama biyan buƙata da ita nan take wata sabuwar sha'awar za ta bijiro mata. Kai ita kam ma bata ƙi ta kwana ta yini ana mata sabis ba. Haka ya gaji da surutunsa ya fice bai fi minti 30 ba suka ƙaraso har cikin gidan. Da wani ƙaton mutum gashi da uban tumbi. Tana daga kwance yadda ya bar ta haka suka dawo suka tarar da ita sai mayafi da ta ɗan rufe a jikinta. Su oga an ga gara babu shiri ya kalli yaron nasa. "Ɗanladi, za ka iya tafiya, ni zan taho daga baya." Yana yi yana suɗa leɓe, "An gama oga." Ya fice yana zabga masa harara. Idanun Ma'u a rufe saboda yadda ta jefa kanta a wahala. Shi kuwa shirgegen ƙaton nan ya nemi guri ya kime kayansa, ya shiga aiki ba ji ba gani. Ma'u banda ihu ba abin da take don kuwa wannan mutumin maimakon ya neme ta ta gaba shi biyu ya haɗa. Sai da ya gamsu son ransa sannan ya ƙyale ta. Ai ko Ma'u ta haɗu da gamonta, ta kwanta sai numfashi take fiddawa da ƙyar. Ganin ya samu abin da yake buƙata da murnarsa ya duma hannu a aljihu. ₦50,000 ya damƙa mata.
Wanda ta ji su kamar an mata bishara. Shi kuma ya fice da alƙawarin dawowa zuwa dare. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.